Shugaba Tinubu ne da kansa ake sa ran zai karɓi gawar marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a filin jirgin sama na Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsina, kafin a wuce da ita a cikin mota zuwa Daura, mahaifar marigayin. Haka zalika, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, a wata keɓantacciyar hira da DW Hausa, ya shaida cewa gwamnoni kusan 20 da ministoci kusan 25 za su ziyarci jihar Katsina domin a yi jana'izar da su. Gwamnan Radda ya ƙara da cewa akwai shugabannin ƙasashe kusan uku da suka sanar cewa za su halarci jana'izar marigayin. Shugabannin ƙasashen su ne na Gini Bisau da na Gambiya da kuma na Chadi. Kazalika akwai uwar gidan shugaban Najeriya Sanata Remi Tinubu da ta mataimakin shugaban ƙasa Hajiya Nana Kashim Shettima. Haka kuma akwai tsaffin gwamnoni da tsaffin ministoci irin su Nasiru El Rufa'i da Isa Ali Pantami da Hadi Sirika da Profesa Ibrahim Gambari, tsohon shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya a zamanin mulkin marigayi Muhammadu Buhari, da za su halarci jana'izar. Hakan na zuwa ne a lokacin da rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta hannun kakakinta DSP Sadiq Abubakar Aliyu ta fitar da sanarwar tabbatar da samar da isasshen tsaro a dukkanin hanyoyin shiga garin Daura, inda za a gudanar da wannan jana'iza. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.